Samima, babi na 15. Bismillahirrahmanirrahim. Ban kai ga cinyewa ba DPO ya fito daga cikin shi da matarsa suna min kallon mamaki. Nuna ni yake yi da yatsa yana ƙoƙarin fito da waya a aljihunsa. Dakatar da shi na yi ta hanyar ɗaukar wuƙa na yanka hannuna na hagun. Jikinsa ne ya fara karkarwa, ganin yadda wajen yake komawa yanda yake. Komawa na yi na zauna bayan na maida wuƙar inda take. Kar ka ɗaga hankalinka, ka ɗaga wa matarka ma. Na ga kamar ku ɗin sabon aure ne. Kada ka kira wannan karnukan naka 'yan sanda. Babu abin da za su yi min. Don haka ka saurare ni da kyau. Ina so gobe idan ka je aiki, abin da za ka fara yi shine buga min takardar sallama ni da yarana guda 10. Idan kuma ka bar shi sai gobe, to wallahi daga kai har matarka a duk faɗin Najeriya, ban ga mai hana ni juya rayuwarku zuwa yanda ba kwa tsammani ba. Kar ma ka yi mana. Zan yi wallahi zan yi. Ni daman daga ganinki na san ba mutum ba ce ke. Ni dai na faɗa maka. Har na fita daga gidan na dawo na ce wa matar tasa, abincinki ya yi daɗi sosai. Ki yi haƙuri na ruguza miki miji. Na gode sosai. Da safe kuwa, tun kafin na karya sai ga 'yan sanda guda biyu sun zo kirana. Tashi na yi na bi su muka tafi ofis ɗin. Tun daga shigowata da muka haɗa ido da DPO, ya ɗauke fuskarsa da sauri. Ni ma ban ce komai ba har ya miƙo min takardata. Sunayen da na bashi ne su Burgu, na ga an buga tasu sallamar ma. A ranar ban mu kwana ba a garin Abuja sai garinmu, kuma gidanmu, wato gidan gandu. Tun daga shigowata garin nake ganin canji da dama. Saboda tsawon shekara ta 10 bana garin sai gashi na dawo. Da wata yarinya muka fara haɗuwa a bakin ƙofa. Ban san ta ba, amma daga gani 'yar gidan Inna Larai ce, saboda yanda suke kama sosai. Itan kallona take da mamaki, kafin ta ruga ƙofarsu da sauri. Mutanen gidan ne suka fara fitowa ciki har da Inna Ramatu, wanda ta ɗan fara manyanta saboda shekaru. Kut, Samima dama kina raye baki mutu ba? Gashi kuwa kin ganni? In so kike na mutu, sai ki kashe ni yanzu ma, lokaci ai bai ƙure miki ba. Kowa shiru yayi yana bi na da mamaki. Gashi na wuce duka bare su doke ni su huce. Ɗakin mahaifiyata na tafi, wanda na san shi ne 'yan matan gidan suke. Matsar da kayan wata na yi a wajen da na ga ya fi min ƙarfin na ijiye jakata a wajen. Tunda na fita, ba ni na dawo ba sai dare, ɗauke da kayan amfani, wanda na siyo da kuɗina. Su Burgu ne suka shigo min da su da yake shi ma ɗan garin ne. Biyar ne a cikinmu ba 'yan garin ba kawai. Sannu a sannu na fara kafa ƙungiyata har da su Iliya wanda su ma suka zama 'yan iskan kansu. Miƙa wuya suka yi ga ƙungiyata saboda ba su manta ceton rayuwarsu da na yi ba shekara 10 da suka wuce. Hakan ne ya sa 'yan ƙungiyata suke ba ni daraja, saboda babu wanda na jawo shi da kuɗi, sai dai sadaukarwar da na yi masa ko kuma wani taimako. Dawowa cikin labari. Kowa tsayawa ya yi yana kallon Samima, ciki har da wanda yawu ya bushe a bakinsa saboda mamaki. Tashi Samima ta yi daga kan kujerar da take tana kaɗa rigarta. To yanzu kun ji labarina, kuma saura na ji zancen a bakin wani. Ban yadda wani ya fitar da zancen nan ba. Sannan mun yi magana da Alhaji Labiru, zan hau kan kujerar shugabar bijilanti ta garin nan. Dukanku za a ɗebe ku aiki. Kuma ba na son shashanci, ku kiyaye. Ku kuma, ta faɗa tana nuna yaran da suka ganta lokacin da suka yi faɗa da yaran Buba Jini da kuma dukan yaran nasa. Tunda kun ji labarina, to kun dawo 'yan ƙungiyar nan. Da ku za a fara aikin bijilanti, musamman matan, ku ne masu kawo min wani idan ya shiga gidansu.
Daga wani satin za a fara koyar da horo wanda zan ɗauki nauyi a gidan horo na da yake cikin jeji. Dukansu amsawa suka yi da cewa, "Mun ji shugaba, kuma mun miƙa wuya." Ya dai fi muku. Sauran na ji wani ya yi abin da ban saka shi ba kuma. Babu wanda zai yi ma, ranki ya daɗe. Motar ta ta nufa tana kakkaɗa ki. Sai da ta zauna na ɗan wani lokaci kafin ta ja motar ta bar wajen. Sai ƙurar tashin ta kawai ake gani. Wata baƙar mota ce ta faka a gaban gidan na gidan gandu. Baƙa mai sheƙi. Amma ba wacce Samima ta yo ƙwacenta a wajen Alhaji Bala ba ce. Samima ce ta kalli Major Samir ganin ya faka a waje. Shi ma kallonta ya yi amma bai ce mata komai ba. Honey, na ga ka tsaya, ko motar ce ta ɓace ne? A'a, ba motar ce ta ɓace ba, an zo gidan ne. Gida kuma Honey? Wannan fa kaman ba gida ba ne. Ba ka ganin yanda yake ne? Salima, ya fa ishe ki haka. Tun kafin mu taho kike wani ɓata rai. Miye nufin ki? Ba za ki zo gidanmu ba kenan? Sai dai ni na yi ta zuwa gidanku? To ba zai yiwu ba. Wannan shine gidanmu. Kuma sai mun yi sati guda kafin mu tafi. Don haka, ki ma shirya zama cikin gidan nan. Hawaye ne ya fara zubowa a cikin idonta tana wani cinno baki. Ni kam ba zan iya zama a cikin gidan nan ba. Meye laifin ka kai mu hotel sai mu dinga zuwa? Gaskiya ɗana zai yi gudawa a cikin gidan nan. Eh. Kar ɗanki ya yi gudawa ko? To ni na mutu mana kafin ki ganni. Kuma sai yanzu kike son ɗan? Eh, ko ma menene ni ba zan zauna ba. Ganin abin nata ba zai ƙare ba ne ya sa ya fito daga cikin motar ya bar ta ita kaɗai tana ta mita da shagwaɓarta. Tsayawa ta yi da mitar da take, ganin wata mota mai irin tasu baƙa ta shawo hanyar layin da suke. Salima ce ta fito daga cikin motar tare da tsayawa a kusa da Samir ɗin. Tambayarsa take saboda tsabar gulma tana cinta. Honey, dama akwai irin wannan motar a cikin garin nan ne? Tunda muka shigo ko ƙaramar mota ban gani ba, amma ji wannan motar kuma a hanyar gidan nan ne? Kin ishe ni da surutu, ki tsaya ki gani mana. A ɓangaren Samima kuwa, tunda ta shawo hanyar gidan nasu ta kula da motar ƙofar gidan, kuma ta gane sarai su waye a cikin motar. Tana zuwa fakawa ta yi a gefensu tare da fitowa daga cikin motar tana feduwa. Dukansu kallonta suke yi da mamaki, har da Salima wanda bata santa ba. Ina kuma ga uwar gayya yayan nata. Tahowa ta yi ta gabansu za ta wuce. Samir ɗin ya yi saurin shan gabanta tare da cewa, "Ke, uban wa ya baki wannan motar haka?" "Uban wani ne ya bani ita mana." "Akan wane dalilin? Wane irin aiki kike masa haka?" "Akan dalilin na bashi budurci na ne. Batun aikin da nake masa kuma, irin aikin da matarka take maka duk dare shi nake yi masa nima har ya bani ita. Har ya bani ita." Baki ya sake yana bin Samima da kallon mamaki, wanda ta shige gidan tana guɗarta da ƙarfi. Sun fi minti 10 a tsaye, kafin ya yi ƙarfin halin jan hannun Salima suka shiga gidan. Tun daga bakin ƙofa ake ta murnar isowarsu, yayin da Salima take ta makewa a jikin Samir kamar ta ga kashi. Lura da hakan da ya yi ne ya sa shi ture ta daga jikinsa yana aika mata kallon ta shiga hankalinta. Ita ma wayancewa ta yi tana aika masa murmushi. Cikin ƙanƙanin lokaci aka shimfiɗa musu tabarma a tsakar gidan suna gaisawa. Shi ma Baba Umaru yana gida, saboda ya san da zuwan ɗan nasa, bare kuma su Baba Shehu, ko don gulma ma. Ai kowa shiru ya yi da zancensa, ganin shirga-shirgan karnuka sun shigo gidan suna ɗaga jela. Salima ce ta yi tsalle ta haye kan Samir tana ƙiƙƙifta ido. Don dama kamar a kan ƙaya haka take ji. Wucewa suka yi tare da nufar ɗakin da Samima take ciki. Samir ne ya yi ƙarfin halin cewa, "Karnukan fa? Kuma a cikin gida haka?"
Uhum, shine abin da kowa ya ce tare da kawar da zancen. Samima ce ta fito daga ɗakinsu, daga ita sai wata vest da dogon wando. Ledar nama ce a hannunta, karnukan sai binta suke yi har suka je wajen kejinsu. Ganin ko kallon inda suke Samima bata yi ba ne, bare kuma gaisuwa ta haɗa su, ya sa Baba Umaru cewa, "Ke Samima, baki ga ɗan uwanki da matarsa ba ne? Kika tsaya baki zo kun gaisa ba?" "Mun gaisa mana da shi a waje. Wace gaisuwa kuma yake son ƙara ji daga wannan?" Samir ne ya miƙe tsaye cikin zuciya irin ta sojoji ya ce, "Ke anya kuwa hankalinki ɗaya? Ɗazu kin yi min rashin kunya, yanzu kuma kina yi wa har da 'yan gida? Ana miki magana hankalinki yana kan karnuka? Wai tukunna ma, menene na ijiye karnuka a cikin gida? In kin yi wasa yanzu zan sa a fita da su kuma ba za ki ƙara ganin su ba." Inna Larai ce ta tashi cikin jin daɗi ta ce, "Yauwa, gwanda da ka zo, ko za ka yi maganinta. Wallahi ta addabe mu matuƙa." Kowa fara faɗan albarkacin bakinsa ya yi. Duk abin da suke Samima bata ko motsa ba, sai da kowa ya gama faɗan abin da yake bakinsa kafin ta tafa hannuwanta raf. Tsit kake ji kamar an yi ruwa an ɗauke. Takawa take a hankali har ta kai gaban Samir, numfashinsu yana bugan na juna. "Wace rashin kunyar na maka? Faɗa min ita na ji. Amsar da na baka ɗazu bayan ka tambaye ni ne rashin kunya? Ko kuma don na ƙi zuwa na gaishe ku kai da matarka? Wane ne daga ciki? Sannan kuma da kake cewa za ka ɓatar da karnukana, ba zan sake ganin su ba ko? Don Allah bismillah kada ka fasa. Kai ma kuwa, kai kaɗai za ka koma inda ka fito ba tare da ɗanka da matarka ba. Don ni ma sai na ɓatar da su." Kowa zaro ido ya yi tare da shan jinin jikinsa jin abin da Samima ta ce. Musamman ma Salima da ta ji ana cewa za a ɓatar da ita. Cikin ƙanƙanin lokaci ta tsure. Kallon kallo aka fara tsakanin Samima da Samir. Shi yana mata kallon mamakin yadda ta zama, ita kuma tana masa kallon zaka san ko ni wace ce. Katse kallon da suke ita da yayan nata ta yi sanadiyyar ƙarar da wayarta ta yi a cikin aljihun wandonta. Sai da ta ɗan yi ‘yar ƙaramar tsoki kafin ta ɗaga kiran tana haɗa girar ƙasa da sama. "Kai miye ne wai kuka dame ni? Na ga yanzun nan na dawo gida ko hutawa ban yi ba." Da yake wayar tana hands-free kana jin abin da ake faɗa a ɗayan ɓangaren. "Oga, ranki ya daɗe, wallahi duk bayanin da muka yi masa akan ke ce kika turo mu ya ƙi bada haɗin kai. Yanzu haka muna wajen sa ma." "Ok, ina so information game da komai nasa nan da dare. Sannan ina sabbin 'yan ƙungiya suke? Da fatan kun fara nuna musu aiki kamar yadda na ce." "Eh shugaba, matan sun bi su su Ubandawa wajen compound ɗin Alhaji Ismail. Sauran kuma har yanzu jikinsu a mace yake, tunda suka ga abin da kika yi wa ogansu wanda yake asibiti." "Kar ka damu da su, za su ware. Ka kawo min information kafin dare, ina jiran ka." Sauke wayar ta yi tare da yamutsa fuska ganin yanayin fuskar su ya nuna duk sun ji abin da aka faɗa a cikin wayar. Barin wajen ta yi ko a jikinta maganar da ta yi. Su Samira ne suka ɗauki kayan Salima wanda suke kira da Anty Salima zuwa ɗakinsu. Bin su take yi a baya kamar an yi mata dole. Su kuwa sai shige mata suke yi, ganin yadda ta sha kaya na girma da alfarma. Shi kuwa Samir ɗakin mazan gidan ya tafi da kayansa. Ya ijiye jakarsa kenan yana kallon ɗakin. Sai ga Manjo ya shigo yana ƙirga kuɗi a hannunsa. Sai wuri-wuri yake da ido da alama baya son wani ya gan shi. Samir ne ya katse shi daga bidirin da yake ta hanyar cewa, "Ah Musa, dama kana nan? Na shigo ban ganka ba tun ɗazu." La, wa nake gani kamar Samir? Shege ka ce kai ne dai nake gani. Wallahi da ka ganni nan wani abin arziki ne ya same ni.
Da ban so na faɗa maka ba, amma tunda kai ma babban yayanta ne, to bari a yi zancen da kai. Menene ya faru Musa Manjo? Ai in faɗa maka abokina ne, Sule Maye yake son Sima jar wuya kamar ya maida ta cikinsa. To shine na ce ya kawo 30,000 cas ba ragi ba ƙari da bashi ita. Ni zan shige masa a ɗaura aure. Ka gan su nan ya bani su cif. Ai ni kam yau kakata ta yanke saƙa. Irin wannan kuɗi haka in ba sata ne ba har sai na kai da ƙasa ban samu kamar su ba. Mamaki ne ya kama Samir abin da Manjo yake faɗa. Amma Musa, kamar na ji na neman aurenta ne. Kuma yanda daga fuskar kamar so kake kuɗin. Kuma kana tunanin yanda ni ma iya yau na haɗu da ita, za ta bari ka aurar da ita a haka kuwa? Ka ga tsaya Samir, shi ya sa fa dama nake ta ɓuyar kar a ganni. To gashi kai ma kana cikin 'yan baƙin cikin ashe. Kuɗi babu mai hana ni cin su. Batun kuma kar ta yarda, ai dolenta ma. Ina yayanta ta kawo min iya shege? Daga haka Samir bai sake cewa komai ba, sai jijjiga kai kawai da yayi. A ɗakin su Samima kuwa, iya Samira ce sai Zainab a zaune suna ta zuba wa Salima labari. Wani ta amsa wani ta gwalishe su, ko kuma ta yi shiru. Amma da yake ba su da zuciya ko a jikinsu. Suna cikin hirar ne Salma ta shigo ita ma tana wani yatsuna fuska don kana ganin ta ka san haushin Salima take ji. Ko miye dalilin ta oho. Samira ce ta washe baki bayan Salima ta yaɓa wa Zainabu wata magana ta rashin mutunci. Amma Anty Salima gaskiya kina burge ni. Da zan samu dama ai da na bi ku can inda kuke. Ko ba komai zan taya ki ayyuka a can. Tunda a nan ɗin na rasa miji, kin ga a can ɗin wataƙila sai na samu mai ɗan romo ni ma. Na san ya Samir ɗin ma ba zai hana ba. Sai da Salima ta yi mata kallon mamaki kafin ta ce, lallai kam ki bi mu. Wa ya ce miki ina buƙatar 'yar aiki? Ni da nake canza 'yan aiki sau kusan 10 ma a sati ɗaya? Sannan sashe guda aka ware wa masu yi min hidima. Kin ga kuwa bana buƙatar 'yar aiki. Sannan da kike cewa yayanki ba zai hana ba. Dama ba shi ke da ikon wannan ba, ni ce nan. Sai wanda na yadda kafin ya zauna a cikin gida. Dariya Samira ta yi cikin jin kunyar maganarta da kuma irin amsar da aka bata. Sai dai bata da ikon nuna cewa ta ji haushi. Duk maganar da suke Samima tana jin su don shigowarta kenan daga waje. Tsayawa ta yi akan katifarta, ganin jaka da kuma gyalen Salima akan gadon nata. Ɗaukar su ta yi ta wurgawa Salima akan fuskarta kafin ta zauna akan bakin katifar. Binta suka yi da kallo ganin abin da ta yi wa Salima. Samira ce ta yi ƙarfin halin cewa, ke fa Samima ba ki da mutunci. Yanzu a gaban baƙon ma sai kin nuna halinki? To a kan gadon naki za ta kwanta, in ya so sai ki kwana a shimfiɗan wata. Haka Inna Ramatu ta ce. Saboda ubanta ne ya siya min katifar ko me? Ko kuma ita Inna Ramatun ce ta siya min iye? Cikin ɓacin rai Salima ta fara yi wa Samima magana. Ke, na kula tun sanda na shigo garin nan baki da mutunci, kina ji da tashen rashin mutunci. To bari ki ji na faɗa miki, ke baki kai ki ganni ba. Ina dan dalilin na zo gidanku ba. Bare har ki yi musayar miyau da ni. Ke kin san inda nake rayuwa kuwa da har kike taƙama da wata katifa? Lallai kina buƙatar na koya miki hankali. Da farko uban me ya kawo ki gidan namu da har na ganki? Ko ni ce na taka na je inda kike? Sannan idan har kin isa, yanda kika ce, da sai ki ce ba za ki zo garin ba mana. Ko dai kina tsoron mijin naki ne, kar ya sake ki? To ki buɗe kunnenki ki ji, daga ke har shi a tafin hannuna kuke. Ke in kika yi wasa sai na shiga har gidan uban naki, na saka masa wuƙa a wuya. Kuma idan kina musu ki bani lokaci da kuma adres ki gani.
Tsayawa tayi da maganar ta furzar da iska, idonta yayi ja, don daga gani dama a cikin fushi take. Wiwi ta ɗauko a cikin kwarkwaro ta banka mata wuta ta fara zuƙa tana fesarwa a hanci da baki. Karkaɗa tokar tayi. To masu sauraro, bari mu dakata a nan.